Thunder Blowers Online TV. Thunder Blow.
Aminu Tsafe, a ka saurari jawaban kila kwamishinan tsaro lokacin Matawalle, wanda shi ma ya yi ƙoƙarin ya hito da abubuwan kamar yadda Marado ya ce decisions ne wanda sun ka ɗauka, kuma ya yi ƙoƙarin ya bayani domin shi Musa Kamarawan misali ya yi ƙoƙarin indicting ne cewa wasu transactions ma da an kai through commissioner an kai directly ƙarshen abin, don in one of the video ya ma zo da bank statement yana magana an samai kaza, an yi kaza, an yi kaza. Na biyu, wasu major abubuwa na reach out da an kai gaban da nan ya yi finger pointing shi commissioner straight cewa yana da hannu wajen initiating abun. A kamar yadda Marado ya ce, ya kamata a bambance decision tsakanin individual decision da decision corporate wanda yake gwamnati ta ɗauke shi. Now, in all this aspect, me kake gani ya canza in terms of strategy ga gwamnatin da ta gabata da abin da ake yanzu wajen hudun tsaron nan?
Babu wani major difference.
Babu?
Yes. A lokacin Matawalle, ina tunanin magana CPG ce ake yi. Matawalle ya yi. Matawalle ya yi logistics da yake providing, ya sau motoci ya ba jami'an tsaro. Matawalle shi ke ba su mai da duk inda za su je attack. Ni ina da akwai lokacin da ina chairman na Zamfara Circle, Matawalle ya gayyace ni a Government House, muka tattauna matsalar tsaro. Ina ganin har na taho na rubuta a Facebook ɗina ga alƙawallan da gwamna Matawalle ya min. A ciki har da, in fact, lokacin ya kawo min request na payment na kuɗi lokacin, at that time about 250 million naira na logistics na jami'an tsaro za su ci gaba da patrol da kuma engagement na bandits. So wannan ba waɗannan essentially su ne abubuwan da gwamnatin Dauda ke yi. Amma a lokacin Matawalle yana kulawa da IDPs, saboda in wanda aka halba victim na insecurity, displacement da sauransu, za su kai su asibiti, za a ba su abinci, za a dan tattara su akalla na sati 2, sati 3, wata ɗaya, ana kula da su har Allah ya sa a yi ƙoƙarin mai da su gidajensu. A lokacin gwamnatin Matawalle an yi ƙoƙarin ɗaukar data ta mutum nawa aka kashe, mutum ƙauye nawa aka kai attack, mutum nawa an ka kora da sauransu. Duk ga gwamnatin babu su.
Babu su.
Babu su.
Oh.
Comment yanzu a bani, it's a challenge, a kawo min data for kila attacks din da aka yi ga watan na Disamba ɗai, gwamnati ta faɗa mana mutum nawa aka kashe, mutum nawa a displaced.
Akwai Ministry for Security and Home Affairs misali nake ba.
A cikin hira ta da ne da TVC na ce the most incompetent appointees na Dauda shine commissioner shi na security da commissioner shi na humanitarian. Shi ya gwada maka yadda ya ɗauki muhimmancin da ya ɗauki waɗannan sectors ɗin da shi.
Oh.
Ka gane? So the fact is, ni gare ni, Matawalle ma ya fi Dauda kwatanta a wurin handling security. Of course akwai kurara, ka gane, amma dai generally in ka dibi general picture din, bai zauna ya yi zaune ya ce shi bai da sojoji, bai da 'yan sanda ba, bai da komi, saboda haka ba abin da zai ba. Ya tashi ya ɗauki wuyan haƙƙin federal government ya azama kai ne. Yana cikin dalilan da yasa aka ganin laihin shi, saboda duk failure daga federal, abubuwan federal government shi aka azama ita, wadda kuma ya nasara kuma ba a bashi enough credit.
To baka ganin kamar yadda Marado ya ce ɗaukar duman magaji ne suka yi da nishi, da sun bar gwamnatin tarayya da lura ta da ta yi abin da ya kamata? Don shi Ahmad yana da wanga ra'ayin.
Yanzu da an ka ce an Yanzu da an ka ce an basu, ya situation yake? Wato problem din shine nake ina so ka fahimci cewa akwai kuma bambancin gwamnati. A lokacin gwamnatin tsohon shugaba President Buhari, kasan shi irin mutum ne mai ko in kula. Duk abin da kowa ya je ga dama a ministrin shi ya je, in dai an kawo mai an haɗa mai kaza, in dai ba kuɗi aka sata ba.
Ga official report.
Ka gane? To duk wahalar da Matawalle ka yi ta ya samo support ga shugabannin nan na tsaro ta ci tura. Kuma ya zo amma ya ɗauki nauyin abun gannan ya aza bisa kai ne, saboda ya ɗauki haƙƙin mutane a kan shi, ba dole ba ne ya tsaya yana kallon su ana kashe su ya zaune. Amma shi gwamna Dauda Lawal ya ce babu ruwa ne yan kashe. Yanzu misali, lokacin gwamnatin Matawalle muna kallon in aka yi major attack ana ɗan tura support na abinci da sauransu, ana tura team su je commiseration ko jaje ko wani abu. Yanzu ana yi?
Deputy governor time to time kana gani ya tahi.
Ina?
Malam Mani.
Ina waɗannan wurare?
Na sha ganin tawaga ta ce zai tafi.
So let us assume yana yi. Yanzu misali, a lokacin gwamna Matawalle akwai Ministry for Humanitarian. Duk waɗanda activities ɗin ita ka kula da su. Yanzu har wani kwamiti aka yi a ƙarƙashin the same deputy gwamna. Aka ce deputy gwamna da speaker da waye suka aka haɗa wani powerful committee. Suka zo aka ce su za su rinka kula da humanitarian aspect na faɗa insecurity a Zamfara.
To in kai an yi wanga kwamiti, to me amfanin su ita ministry din? Me amfanin commissioner? Me amfanin permanent secretary? Me amfanin duk abin da wannan ministry activity din da take yi? Na ɗaya kenan. Na biyu, su commissioner, deputy governor da speaker ma yana da committee on security karkashi ne a house, kuma yanzu yana kula da community for yana cikin membership na wani committee for humanitarian. Tells you gaba ɗaya system din ma na civil service din da kuma legislation din do an dame shi, babu kamar babu ma competence.
Kun yi daga cikin abin da kun ka hito da shi don ku gwada ma duniya cewa kun hito with full force and competence ku yi addressing matsalar, kun yi security trust fund. Wai nawa kun ka samu cikin asusun nan?
Good and fine. Amma before in je Before in je cikin abin da ka tambaye ni.
You can respond, yes. Bari in gama tambayar. Eh, kana da.
Bari in ƙara wanga.
Dan yi haƙuri, bari in ji wa ma tambayar.
Shi reserve. Bari mu ƙara wannan.
To, bismillah. To.
In line with abin da Dr. Al-Amin ya faɗi cewa yana weighing in between either Matawalle or Dauda in terms of security Result or the outcome.
In terms of result. Result ya ka magana. Even though kowa da strategy ne.
Simple and easy. So sai mu ɗauke shi ɗaya bayan ɗaya. When you look at gwamnatin Dauda at the moment yanzu, an yi recruiting, an yi equipping, an yi empowering with sophisticated weapon, machines and other logistics ga mutum 2,670 da wani abu misali. They were divided into 14 local government.
Ya mance yana cikin kwamitin nan.
Ina zuwa.
Karka damu, bari To.
Allow me to finish. Na ɗaya kenan. Na biyu, in ana maganar kayayyakin aiki, ba maganar mota wagga a tura wadda in an halba bindiga AK-47 ko 49 za ta kama ta ba. Brand new anti-bomb da babu abin da ka ci musu, kwara 50 aka sauke hilin tractor, kowa ya gani, an bayar. Na uku, jami'an tsaro tabbas every month ana iya makin kuɗi gare su kuma suna zuwa gare su. Saboda haka baka ba mutum kuɗi kai tsaye kai tsammanin kuma ka samu outcome 100%. Na uku kenan. Sannan in ka duba in term of wai in aka ce abu ya faru, ko da za a je ko ba za a je ba, ko Dauda Lawal is on international transit, guarantee deputy governor zai je, kuma relief zai kai, kuɗi za su kai, abinci zai kai, kula su da juyayi kan abin da ya same su ya faru. Don haka in za a yi magana, ni na yi buƙata a tsaya kan fact and figure.
Can I respond?
Eh, you can respond. Ai muhawara ce ake.
Yawa.
Kai dai. In kana da last comment, anything you want to say.
Last comment shine akwai wani abu da ban fahimce shi ba sai yanzu cikin maganganun da muka niga.
To.
Da yawa mutane suna da bad impression idan aka ce priority. Wasu wani kila yana ganin shi ko dan yana dan Gusau ko wani mai abu da aka sai ce wai ba a sa a gyara Gusau. Kuma har a ce wai kila mu yan azalu ga gama ai muna da gidaje Gusau.
Ana goranta muku da kuna da gidaje.
Capitalism ne kai tunanin don ɗaya ina da investment a Gusau, ina da dukiya, ina da gidaje da sun ina Maradun yawa. Kai tunanin don an gyara Gusau in iya kwantawa in yi kwana ina jin
Mutanen ka na Maradun.
Ko wace awa daga a kira a ce ko kanin uwata ko kanin ubana Ko uwata wadda a kwaro ko kuma wani ɗan ƙaunata wadda ka aure gora, a ce ga su can an kai masu hari cikin dare sun fito ban san ma inda suke ba.
Ko ƙaninka, ko wanka. Kai kuma kana nan kana
Tsakanin ga Allah ko ba kwalta za a sa to ko lu'ulu'u za a ji damin ina iya kwana.
Baka iya kwana gaskiya.
Ba wanda ke magana wai ko a mu ai ko abin da aka faɗa shine duk gyaran da zai wa headquarters sai je ba wanda ya damu. Mu all we are saying shine a ba mu security mai noma mu ci abinci.
Simple.
Simple. Shi ko in yana iyawa ya daba lu'ulu'u Gusau. Don na hi Daura an hana da Gusau. Don yanzu da ya bar gwamnati ya tafi.
Kai ko kana
Kafin ya zango kwana nawa yake garga. Ka gane? Don haka na ma shi more mu duk abin da zai cikin garin nan. Amma matsalar da aka samu shi ne shi cosmopolitan person ne. Dan birni ne. Ka gane?
To.
Ni ai gani nan cikin birni. Amma ni ba ƙauye ne because uwaye na da I'm proud of it.
Kuma you are proud of being ba ƙauye.
Mutane na suna ƙauye, don haka dole rai na ɓaci. Wallahi ina nan ciki ina nan Gusau ina kwance, wata rana kai biyu da wani kira ni. Ce mini ga barayi na an gani sun yo boyo mashin bisa mashin sun ta sama wuri kaza.
Subhanallah.
Saboda Allah.
As a political dole.
Nan wurin na fara amfani da waɗanda na sani na jami'an tsaro ina kira. An ka bi su, an ka bi su a hankali aka gano da beki. In saboda Allah ni da a cikin wanga yanayi haka ka gaya min cewa wai ni na rana ma da abin da za a yi. Ko kwanci hankali ina ni gane ma.
Ai babu.
So don Allah ya kamata mu lura da abin nan. Kana ya kamata duk abin da za a yi, aiki priority sun fito. Misali, share titi, an ji kayi titi. Kuma share titi abu ne mai kyau. Amma idan mutum yana da tunanin yanayin da muke ciki, to in ma za a yi share titin ba mota zai sayi ba.
'Yan gudun hijira gida annan suna bara.
Sai tsinciya ba su.
Sai ka raba kuɗin cinciyar kashi 12.
Kuɗin motar.
Ka gane?
Ka ba kowa ta shiga ba.
Waɗanda ka iya share titin nan kana raba musu shi a matsayin allowance, suna share titin suna ci abinci. Kila har sai share su sai ta mota. Ko ba haka ba ne? That's all we are saying. Nobody is saying ko look kana magana wai kahin Dauda ya zo an yi aiki Gusau. Kuma wallahi aikin da an kai can Gusau sai dai ya iya kai ne. Da ai gashi na ai kwaltuttukan da muka ne kai kankara yana yawa da tsada.
To.
Don haka don Allah a dawo a hankali, mu abin da muka so a samu zaman lahiya da ci gaba.
Thunder Blows Online TV. Thunder Blow.